Ya tafi shi kaɗai ke tafiya. Kuma a yau ka bar Kwankwasiyya, gobe wasu za su shigo.
Alimi na shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Kwankwasiya Matakin Nasara. Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne wanda yake tattaunawa da wasu jigajigai na Kwankwasiya a faɗin Najeriya da kuma ƙungiyoyi waɗanda suke ba da gudunmawa a tsarin tafiyar Kwankwasiya. A cikin shirin namu na yau mun karɓi bakuncin shugabancin Kwankwasiya Youth Political Movement KYPM, ƙarƙashin jagorancin Yusuf Abba Yusuf Fantiya, wanda shine shugaba na wannan ƙungiya. Amma waɗanda suka sami halarta wannan ɗakin yaɗa shirye-shirye namu, akwai mataimaki na shugaba, wato Khalifa Gadon Ƙaya, akwai kuma kakakin ita wannan ƙungiya, wato jami'in yaɗa labarai na wannan ƙungiya wanda aka fi sani da Usman na Mama. To, muna muku barka da shigowa wannan ɗakin yaɗa shirye-shirye namu na Kwankwasiya Reporters TV. Da farko za mu fara da kakakin ita wannan ƙungiya na kiɗa ta KYPM, wato Usman na Mama. Usman na Mama, muna maka barka da zuwa wannan shiri namu. Sannan muna so da farko kaɗan gabatar mana da ita wannan ƙungiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Da farko, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Usman na Mama, wanda ɗan gwagwarmaya ne a cikin wannan tsari na tafiyar Kwankwasiya. Kuma a yau mun samu halartar wannan gidan TV mai daraja. Za mu tattauna akan tafiyar nan tamu ta KYPM. Abinda muke nufi da KYPM shine Kwankwasiya Youth Political Movement. Wannan ƙungiya ƙungiya ce, zan iya cewa tunda ake ba a taɓa ƙungiya a Kwankwasiya irin wannan ba. Wata idea ta matasa suka gangami iri-iri daga sassa daban-daban, suka ce bara su yi forming, su yi raising wani abu guda ɗaya a tafi a kan tafiya ce ta Kwankwasiya amma zallar matasa. So wannan ƙungiya dai mun fara gabatar da abubuwa iri daban-daban na haɗa kan matasan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, don ganin mun yi jawo hankalin matasa daga sassa daban-daban su zo su karɓi wannan tsari namu na Kwankwasiya, mu tafi ga baki ɗaya saboda mu cimma nasara.
Alhaji Usman, zuwa yanzu tsarin shugabanci na ƙungiya, kun iya samu kun kafa shugabanci a kowane mataki ne ko kuwa da saura tukunna ana kan yi?
Eh, ai tunda tun farko kai ma da ka tashi gabatarwa sai da ka ce akwai shugaban ƙungiya, akwai kakaki, da akwai ciyaman. Kuma duk ƙungiyar da ta haɗa ciyaman da mataimakin ciyaman da kakaki ma, ina ganin daga fashin ma an san akwai matakai ko ina akwai shugabanci na sassa-sassa daban-daban. So ina ganin wannan ma wani abu ne wanda daga ma gabatarwar farko masu sauraro sun riga sun san inda wannan ƙungiya ta dosa magana shugabanci.
Da yawan ƙungiyoyi za ka ga ana kafa su ne don a samu ɗan kuɗaɗe a hannun 'yan siyasa. To zuwa yanzu kun ɗan tara wasu abubuwa ne haka ko kuwa dai ba a riga an fara tarawa ba?
To sai ka ban dariya. Mutane masu sauraro, kowa ya riga ya san mecece Kwankwasiya, kuma an san mece duk wanda ya san tsari na tafiyan nan ta Kwankwasiya ba tsari ne wanda za ka zo ka ce wai za ka yi shi don kuɗi ba. In kuɗi ne, ta aka iya siyan mutanen jihar Kano da kuɗi? Ai mutanen jihar Kano sun waye da ma ba ma za su zo su yi wani abu don kuɗi ba, ko su kafa wata ƙungiya, kuma ƙungiyar ma da sunan Kwankwasiya, wai a ce za a yi amfani da wannan ƙungiyar a samu kuɗaɗe. Kwankwasiya ba ƙungiya ba ce wacce take ba da kuɗi, kuma ƙungiya a cikin ƙungiyoyi, kuma sannan ƙungiya a cikin Kwankwasiya ba za a yi forming ɗinta ba don su samu kuɗi ga jagororin Kwankwasiya. So, mu ba shi ne tsarinmu ba. Nasarar jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ita ce nasarar mu, kuma wannan ƙungiya an kafa ta ce saboda jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Nasararsa nasarar mu ce, kuma nasarar jihar Kano ce da ma Najeriya baki ɗaya.
Halifa, bari in dawo gare ka. A matsayinka na mataimakin shugaban ita wannan ƙungiya ta KYPM, wane shiri kuke da shi wajen ganin ita wannan ƙungiya ta taimaki jagora don ganin ya samu nasara a dukkanin abin da ya sa a gabansa na siyasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
To, salamu alaikum.
Muna da shirye-shirye kamar mun kasan a komai akwai plan A, akwai plan B, akwai plan C. Plan A ɗinmu, abin da muka sa a gaba dai yanzu wurin ganin jagora ya samu nasara na zama shugaban ƙasa a Najeriya shine mu duk a cikin ƙungiyar nan matasa ne mu. Akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata, akwai 'yan boko, kuma duk samari ne. Kowa yana ba da gudunmawa iya ƙarfin aljihunsa saboda ganin nasarar mai gida jagora. Wannan me za muna haɗa muna wannan misali kamar ko shi a ɗan tsaya tukuna. Ta da ni wannan tashi. Mu ci gaba?
Eh, ci gaba kawai kaɗan.
Nasara ba za ta yi ba sai da jajircewa, shi yasa kuka jajirce.
To, kuma duk wata nasara ba ta yiwuwa sai da jajircewa, shi yasa mu ma duk a cikin mu za ka ga samari ne kuma jajirtattu ne, kuma mun tsaya kai da fata gurin samun nasarar.
To Halifa, tambaya ta ta gaba gare ka shine, gashi jagora yana dab da komawa wata jam'iyya daban ba ita PDP da aka san shi a cikinta ba. Wani hasashe kuke, ko in ce wani hange kuke akan ita wannan sabuwar jam'iyya da zai koma, za ta irga nasarori ne ko kuwa faɗuwa za ta irga in ka kalli daraja da martaba na shi jagora da zai shiga ita wannan jam'iyya?
To ai a yanzu kana ji a Najeriya a kasan misali a Najeriya muna da wani tsari. Jam'iyyu, manyan jam'iyyu guda uku ne, guda biyu ne ko PDP da APC. A ita dai aka tsara, ko kuma mu a arewacin Najeriya haka muka ɗauka. To tun fito da ƙungiyar nan ni a jikina ma na ji kamar an yi an gama ni ta yi nasara. Tun a yanzu ma mun ga nasarori fiye da 100, fiye da 1000. Ba a taɓa ɗauko sabuwar jam'iyyar da ta kafu kamar irin wannan jam'iyyar a ɗan lokaci kaɗan ba. Kuma mu mun san insha Allahu wannan kamar ma an sha ruwa ne an gama. Kamar shan ruwa an wuce gurin.
Da yawa ƙungiyoyi za ka gan aka kafa su ba sa ɗaukar lokaci, sai ka ji an ce ko ƙungiyar ta mutu ko kuma an daina jin ɗuriyarta. Me kake tunani akan ita taku ƙungiyar, za ta bambanta ne da waɗancan ƙungiyoyi ko kuma ita ma nan da ɗan lokaci za mu iya jin shiru mun daina jin
Ai tun a baya na baka amsar wannan. Na ce ma mu a cikin mu 'yan kasuwa ne mu, kuma yi muke da kuɗin mu da aljihun mu, muna yi kai da fata, ba wai nema muke wani ya taimaka mana a harkar nan ba. Mu masu taimakawa ne a harkar nan, kuma mu muke ɗaukar nauyin komai, ba wai mun dogara da wani ubangida ba ne wanda yake tsaya mana ko kuma sai ya bayar za a yi. Mu muke yi, kuma mu muka kafa ta, kuma mu muka ɗau yaƙin nan muka ce za mu iya. Shi yasa kuma muke ta samun nasarori a cikinta. Kuma a hakan ma da kafa ta zuwa yanzu nasarorin da muka samu sun fi 100 a cikinta.
Za mu zo ga su kansu nasarorin da kuka samu nan gaba. Ina ga wannan tambayar wataƙila zan miƙa ta ne ga shi kakakin wannan ƙungiya taku ta KYPM. Usman na Mama, zan dawo gare ka. Wani irin nasarori kuka samu tun daga bayan kafuwar ita wannan ƙungiya ta KYPM?
So babban nasara da za mu ce mun same ta kuma muna jin daɗi da ita, ran da muka tashi mu ma gabatar da ita kanta ƙungiya zuwa ga jagoran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya mana tarba ta mutunci ta daraja, kuma ya bamu lokaci, kuma ya tabbatar mana da shi ne jagora kuma shi ne uba na wannan tafiya baki ɗaya. Daga bisani mun ɗauki aiki gadan-gadan na jawo hankalin matasa zuwa siyasa kuma tsarin Kwankwasiyya. Cikin abubuwa da muka yi gudanar irin na aiki da ƙungiya, mun ziyarci kamar gidajen marayu haka da taimako da tallafi da abubuwa. Sannan akwai abin da ka san in aka ce abin da kake so ta hannun na matasa, ka tara matasa, matasa kowa ku ba shi sha'awa kuma ku ja ra'ayin shi. Sai muka ga a wannan zamani me ya kamata wanda yake tara matasa guri guda ɗaya. Sai muka ga yana daga ciki da akwai ƙwallon ƙafa. Sai muka ƙirƙiri wani kofi muka saka shi na ƙwallon ƙafa, muka haɗa matasa daga sassa na local government daban-daban suka zo aka yi joining, aka yi forming, ana yin bal ta gasar ƙwallon ƙafa. Daga nan to ita kanta in ka kalli yanayin gidan yari, akwai matasa da ake kulle su, wani akan ɗan abin da bai kai ya kawo ba, wani ko dare sai a kama shi saboda rashin galihu da abubuwa sai ga an kulle shi. Muka je muka duba matasa irin mu, wane ne yake da laifin da bai cancanta a kulle shi ba. Muka tsaya to a ƙarƙashin ƙungiyar KYPM matasa muka san yadda za a yi muka fito da su.
Bayan nan akwai dai abubuwa wanda in aka ce a lissafo su ba za su lissafu ba, za mu iya cinye lokacin nan gabaki ɗaya muna ta faɗa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
To Usman na Mama, ƙalubale fa, ka san dukkanin ƙungiya ko dukkanin wani abu in za ka yi shi to baya rabuwa da wasu ƙalubale da za a fuskanta ko ta hanyar kafuwar tasa ko kuma ta hanyar ayyukan shi wannan al'amari da aka sa a gaba.
Gaskiya ne. To komai dama ba za ka ce ba ƙalubale ba, amma mu muna ɗaukan duk wani ƙalubale to nasara ce. Mu mun fi so ma a zo mana da ƙalubale a yi challenging ɗinmu saboda mu samu experience. Tun daga wani lokaci, tun daga unguwa, abokanai, makaranta, kasuwa, za a dinga ma cewa wannan yaran ba su da hankali ma ba su san me suke yi ba, wai su siyasa za su yi, wai kaza wai kaza, kuma sun manta siyasa ita ce uwar kowa, siyasa ita ce uban kowa, siyasa ce ta haifi kowa. Tun daga aka kafa duniya ake siyasa, kuma ba za a gama duniya ba har ƙarshen, kuma ba za a gama siyasa ba har ƙarshen duniya. A gidan oga akwai irin kamar ƙungiyoyi, ganin ƙwazonmu da jajircewarmu za a dinga cewa wai su waƴannan kaza kaza kaza. Duk irin waƴannan ƙalubale ne. Ko ka zo za ka je gurin oga, za ka je gidan oga, wasu su ce sai sun yi babakere da handama ba za ka je ka gan shi ba. Ko ka zo ka yi aikin da ya cancanci a faɗa saboda ana ganin ba ka isa ba, ko ana ganin ku kamar kuna da wata manufa da za ku yi zo a ce yau kun fi wasu, to sai a daƙile, sai a hana, sai a ce ba za a faɗa ba. To duka wannan za ka ce ƙalubale, amma mu muna gode wa Allah, duk abin da ka taso da shi ake challenging ɗinka, ake maka ca a kai, to akwai alamun nasara. Shi kanshi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ai akwai ƙalubale da akan shi iri daban-daban. Duk abin da ya ɗauko sai a daƙile shi. Saboda me? Ana ganin me? Saboda ana ganin future akan shi, ana ganin nasara akan shi. Duk wanda zai ɗauko al'amari a daƙile shi to mai nasara ne. Duk wanda ya ɗauko abu ba ruwan kowa da shi, kowa ya banzatar da shi, to shi kanshi ya tsaya ya tambayi kanshi, anya abun nan da nake daidai ne kuwa? Amma duk abin da ka ɗauko ake ta kaza, ko addini ne, in baka addini baka bin Allah yadda ya kamata, me ruwan shaiɗan da kai? Ba ruwan shaiɗan da kai. Amma kana fara bin Allah yadda ya kamata, kai ne masallaci, kai ne, sai shaiɗan ya dinga zuwan maka, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. To mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah, kuma masu duk wani ƙalubalen ma da zai zo muna nan mun shirya mishi ta zuwa. Alhamdulillah, insha Allah za mu fuskance shi, mun san nasara tana nan gaba.
To Halifa, zan dawo gare ka. Kamar yadda da farko na tambaye ku tsari na shugabancinku. Tsarin shugabancinku a zuwa yanzu jiha ne, matakin jiha ne ko har da ƙananan hukumomi na jihar Kano?
To yanzu tsarin shugabancin mu ba wai magana ake ta wai ƙananan hukumomi ko jiha ba, gaba ɗaya Najeriya ne. Tunda muna da mutane a Lagos, duk dai wani local ba state ma, wani state a Kano a Najeriya, a state a Najeriya muna da shugabanci.
Ma'ana jihohi 36 da Abuja kenan duka kuna da shugabanci.
Muna da wani wakili namu tun da har Abuja muna da shugabanci, muna da mutum ɗaya wani wanda yake jagorantar wannan ƙungiya.
Wace shawara za ka ba sauran al'umma wajen ganin sun kafa irin wannan ƙungiya domin taimakon al'umma?
To shawara guda ɗaya ce, saboda ita ka san ƙungiya tana ɗaukar abu biyu, tana ɗaukar jajircewa da kuma sa kai. Sai kun jajirce kun sa kanku za ku iya sannan za ta kafu, kuma sai an yi haƙuri. Saboda ba lokaci ɗaya za a kafa ta kuma ta kafu ba. Amma duk abin da aka kafa shi aka jajirce aka tsaya masa sai ga komai Allah ya yassare an yi shi lokaci.
Khalifa, a ƙarshe wane kira za ka yi ga al'umma akan shi wannan tsari na Kwankwasiyya da kuma ita wannan sabuwar jam'iyya ta NNPP da shi Madugu ake tunanin zai shiga cikinta?
To mu dai duk wani ɗan ƙungiyar KYPM mun tattaru guri ɗaya muna jiran, mun ɗaura kayan mu muna jiran tafiyar Kwankwaso. A yau ya tsallaka mu ma za mu bi shi. Kuma duk wani masoyin shi, shi ma kayan shi a naɗe suke.
Usman na Mama, a ƙarshe tambayar da zan ma shi ne, ita siyasa neman jama'a ake. To amma shi wannan tsari na Kwankwasiyya mun ga mutane wasu sai fita suke daga cikinsa. Kana ganin wannan alama ce ta nasara ko kuwa alama ce ta ba za a kai labari ba?
To, wa duk wanda ka gani a yau yana tafiya cikin wani tsari, haka kawai ba laifin zaune, ba laifin tsaye, sai ya ce ya bar wannan tsari, sai ka tsaya ka kalle shi, me yasa ya bar wannan tsari? A'a, ma mene amfanin shi a wannan tsarin? Duk wanda yake fita a yau, in ya fitan Fita yake yi da jama'a sa, ko kuma a nan ya samu jama'a, a nan ya zo ya ga jama'a, ko kuma shi ya zo da jama'a sa? Duk wanda ya zo Kwankwasiya, dama ya zo Kwankwasiya ne ya ganta da jama'a taƙil. Kwankwasiya ce ta musu riga, Kwankwasiya ce ta musu wando, Kwankwasiya ce ta ba su ruwa, ita ta ba su abinci, ita ta mayar da su yadda suke. In ka kalli duk wanda za a ce yau ya bar tsarin Kwankwasiya, ka kalle shi, ana ce ita kanta jar hula wani kwarjini ne. A yau ka cire ta, sai a ganka da wani kwarjini da kake da shi a da, yanzu babu. In ka ɗauki tarihi, tun daga 2003 ake yin rigima a ce yau an bar Kwankwasiya. Aka zo 2011 aka ce an bar Kwankwasiya, aka zo 2015 aka ce an bar Kwankwasiya, haka aka zo 2019 wasu mutane daga cikin Kwankwasiya aka yi aiki da su, suka yi rashin daraja, suka kai Kwankwasiya ƙasa. Amma me ya samu Kwankwasiya? Daga ranar alƙalumanta na mutane ƙara yawa suke, ba raguwa suke ba.
Hakan kana nufin bai da alaƙa da rashin nasara?
Ai duk wanda ya tafi shi kaɗai ke tafiya, kuma a yau ka bar Kwankwasiya, gobe wasu za su shigo.
Amma za mu ga wasu in sun tafi kuma sai mu dinga ganin su da wasu mutane
Wa ya tafi da mutane? Ba ni labari, ko kuma ni in akwai ba ni ban sani ba, ka gaya min yau, ka ce min ga wani ya ai kai ɗan jarida ne, duk ka san su. Duk wanda aka ce yau ya fita daga Kwankwasiya ya tafi da jama'arsa, sai ka gaya min waye, sai mu ga haka ne ko haka ba ne ba.
To ai ba zan kama suna in ce ga wannan ba, amma dai yadda nake jin mutane suna faɗa cewa sun tafi da mutane
To ai ji ake yi, mutum ya tafi da rigarsa da hularsa da takalmin shi. Shi da shi ya tafi kenan. Amma yana tabbatar maka da cewa a cikin gidansu ma wayanda suke tafiya akwai wanda ba sa goyon baya, daga masinja, daga mai wanke-wanke, boyi-boyin gida, da iyalansu na cikinsu suna nan ga su nan barkatai. Za a ce yau wane ya bar Kwankwasiya, amma iyalan shi na ƙalubalantar shi. To me ya kai wannan rashin daraja? A ce iyalinka na cewa me yasa kai kaza?
To gashi an kwararo bayanai, amma saboda lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shi wannan shiri na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sai dai a tara a shiri na gaba don ganin ci gaban shi wannan shiri na Kwankwasiya Matakin Nasara.
To jama'a, assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum. Kuma muna ƙara gaya mutane wanda ba shi da katin zaɓe, da Allah a samu a yi rijista, saboda wannan shine makami a hannu. Da shi za mu kai abokan gaba har ƙasa ƙurmus in Allah ya yarda. Kuma 2023 ƙarfe 12 an ambaci Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya da yardar Allah subhanahu wataala.
Madalla, sunana Dr. Mansur Hassan daga Kwankwasiya Reporters TV.